Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Na marubuciya Hauwa Zaria, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ana saura kwana 2 biki, Zahraddeen ya kawo musu turamen zannuwa super wax kala biyu haɗi da kayan yara. Shahid da Shahida kala uku uku haɗi da takalma. Abba da Islaha kala biyu. Ranar Juma'a ana sakowa a masallaci duk aka ɗaura musu aure. Yaya Shamsuddin, Yaya Nuruddin da Zahraddeen. Gida cike yake da jama'a, dangin Abba na birni da na ƙauye duk sun zo. Haka ma Hajiya, 'yan uwa da abokan arziki duk sun hallara. Ɓangaren su Zainab da Aisha su babu laifi saboda 'yan gidan su Zainab sun zo mata. Na Aisha kuwa Ubaida duk ta bi schoolmates ɗinsu wanda suka ƙare school tare da gayyata, su ma sun zo babu laifi, ko don su zo su ci banza ma sa zo. Komai Zahraddeen ya ajiye musu available, don haka 'yan biki kowa yake iya yinsa. Yamma na yi ƙannen Hajiya da na Abba suka je ɗauko amare. Sai da aka fara kawo su family house gun Hajiya sannan aka ɗauke su zuwa can gidajensu. Comfort ɗaya ne, sai dai kowanne da apartment ɗinsa. Ita kuwa ta Zahraddeen ɗaki kawai aka kai ta, 'yan uwa da abokan arziki. Kowa ya irin nasa faɗan sannan suka tafi gida. Around 11 p.m. Ruslaini ya rako ango ɗaki, dama sai hakan ta kama ake neman sa. Ya yi masa nasiha iya abin da ya sani a matsayinsa na tuzuru, don ba za a ce masa saurayi ba, kuma sannan suka yi sallama. A wannan dare Zahraddeen ya angwance kayansa, Aisha da ke ɗaki ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Zainab ko ganin tunani zai dame ta da yawa miƙewa ta ta je bedroom ta yi alwala ta zo ta fara jera nafila. Sai da ta yi raka'a takwas bayan ta yi tahiyya da sallama. Ɗaga hannunta ta yi sama tana cewa, "Ya Allah, ga baiwarka nan ta zo da ƙoƙon bararta, Allah kai ne maji roƙon bayinsa, wanda ba ka gajiyawa wajen biya mana buƙatunmu. Ya Ubangiji Allah, kai ka halicce ni, ka fi kowa sanin halin da nake ciki. Allah, wannan auren da mai gidana ya yi, idan da alkhairi a cikinsa Allah ka sada mu da shi. Idan kuma babu alkhairi Allah ka tarwatsa shi. Duk wani sharri da ta zo da shi Allah kada ka ba ta ikon cin galabar mu. Duk da ka fi mu sanin wace ita. Allah ka kare mu da kariyarka, ka ɗora mu bisa kan maƙiyanmu. Ba ita kaɗai ba, duk wani halitta da yake nufin mu da sharri. Daga ita har mai gidana da yarana, Allah ba wayonmu ko dabarunmu ba ne face ganin damarka. Allah ka yassare mana, ka ƙara buɗawa mai gidana a gun nemansa. Allah ka ƙara wa buɗawa mai gidana gun nemansa." Sai da ta kai ƙarshe sannan ta shafa, bayan ta shafa ne ta ɗauko tasbaha ta ci gaba da wuridi. Zainab ba ta kwanta ba sai bayan sallar asuba. Zahraddeen ango yau ko masallaci bai je ba, yana ɗaki shi da amaryarsa Ruƙayya. Duk kuwa yana nasa ɗakin Zahraddeen bai fito ba. Sai around 10 a.m. sannan ya fito, ɗakin Zainab ya nufa, da sallama ya tura ƙofa ya shiga. Lokacin Zainab na bacci ita da yaran. Zahraddeen ya shigo, ganin bacci take yi ya tada ta, tashi ta zauna sannan ta ce, "Ina kwana?" Yana tsaye a bakin gado yana hamma ya ce, "Lafiya ƙalau. Wallahi baccin da ban yi ba ne yake ta damuna." Banza da shi Zainab ta saboda ta san ba shi ne a gabanta ba. Kuma ko dai bai faɗi ba ta san ba kallon juna za su yi ba. "Zainab, kina ji na kuwa? Yaya ban ga kin kawo mana abin breakfast ba?" Duk Zahraddeen yana magana ne haɗi da lumshe ido. "Ai ba ni ce da girki ba, Aisha ce." "Oho, haka ne fa, to bari na je na same ta." Fita yayi daga ɗakin Zainab, yana tafe yana layi kamar wanda ya sha ƙwaya. Yana shiga ganin ta ya zaune bakin gado tana wasa da yaranta. Ɗaga kai Aisha ta yi ganin sa da ta tsaye kusa da bakin ƙofa ya sa ta ci gaba da wasa da yaranta. Aisha cikin tsawa ta ce, "Meye ne?" Ba tare da ta kalle shi ba. "Aisha, ke ce da girki shine baki kawo mana abinci ba, kika bar mu muna jiran ki. Ɗan tashi ki je ki haɗa mana breakfast." Duk Zahraddeen yana magana ne yana miƙa haɗi da bin bango. Miƙewa Aisha ta ba tare da ta yi magana ba, tana isa inda Zahraddeen yake tsaye. Hannu ta sa da ƙarfi ta ingije shi waje, ta sawa ɗakin ta key ta rufe sannan ta koma kan yaranta. Zahraddeen ya yi knocking haɗi da kiran sunan Aisha har ya gaji amma bata buɗe ba. Ganin haka ya koma ɗakin Zainab tana kwance ya ce, "Zainab." Buɗe ido ta haɗi da cewa, "Na'am."
Don Allah tashi ki haɗa mana abin breakfast, kin ji Zainab ɗita, don Allah. To kawai ta ce masa. Ba to ba Zainab, don Allah miƙe, wallahi yunwa take ji har da ni ma. Bata tanka masa ba ta miƙe. Yauwa ko ke fa maza ki yi sauri don Allah. Muna jira, kina gamawa ki kawo mana ɗaki. Tana fita shi ma ya fita zuwa ɗakin Rukayya, ita kuma kicin ta shiga. Ita kuma kicin ta shiga. Irish ta ɗibo ta fara ferewa, ɗayan kan gas ɗin kuma ta sa ruwan tea, already ta riga da ta ɗora mai a wuta. Shi yasa tana yi tana zubawa a mai. Zainab tana aiki ne amma zuciyarta a cunkushe babu daɗi. Jin motsi a kicin ya sa Aisha fitowa ta leƙa. Ganin Zainab ce ke aiki ta ce, Zainab, ba dai aikin Zahraddeen kike yi ba? Zainab ta yi banza da ita. Zainab, da ke fa nake yi. Da ke fa nake, oho, ke kika sani, idan ma kin yi don neman gindin zama ne babu inda zai kai ki. Kuma ko da kin yi babu lada, saboda da gani ba da son ranki kike wannan aikin ba. Fita Aisha ta zuwa bakin ƙofar ɗakin Rukayya tana cewa wallahi ba a yi shegiyar da zan zauna ina girka mata abinci tana zaune ta ci banza ba. Duk abin da Aisha ke faɗi a kunnensu da ta gaji da masifar ta koma ɗaki. Tana cewa Zainab, wallahi ke kika so ki ba wa kanki wahala. Zainab tana gamawa ta jera su a cikin tire ta ɗauka zuwa ɗakin Ruki. Bakin ƙofa ta tsaya haɗi da sallama. Zahraddeen ya ce turo ki shigo mana. Da sallama Zainab ta shiga, lokacin Ruki na kwance a kan gado. Shi kuma Zahraddeen yana zaune. Ta ɗaura kanta a kan cinyar shi, gabaki ɗaya hannayensa yana jikinta. Ganin Zainab nan ya sa Ruki cewa wash Allah na. Yaya aka yi ne amaryata? Jin hakan ya sa Zainab ijiye tire ɗin da sauri ta miƙe daga duƙen da take. Har ta kai bakin ƙofa Ruki ta ce wallahi duk cinyoyina zafi suke min. Zahraddeen ya ce to ai ke ce ai. Duka kunnen Zainab hawaye kawai suka zubo mata, da sauri ta shige ɗakin da ta fashe da kuka. Akbar da ke wasa da Islaha zuwa ya tsaya gaban mamansa yana kallon ta. Sauka suka yi, Zahraddeen da kansa ya ɗiba ya zuba a plate sannan ya haɗa musu tea yake ba ta a baki. Idan ya bata ita ma ɗiba take yi ta bashi, don haka har suka ƙare. Buɗe ƙofa yana kwaɗawa Zainab kira akan ta zo ta kwashi kayan abincin. Duk kiran da Zahraddeen ke yi a kunnen Zainab amma bata amsa mishi ba. Da ya ji shiru da kansa ya ɗauka zuwa kicin sannan ya koma suka ɗora daga inda suka tsaya. Kowa na ɗakinsa, babu wanda ya fito har bayan azahar around 3:30 Zahraddeen ya sake fitowa zuwa ɗakin Zainab. Ganin ya shigo juya masa baya ta ce Zainab, ina abincin ranar mu? Zainab ta yi banza da shi. Zainab, da ke fa nake yi. Ai ba ni ce da girki ba. Idan ba ke ce da girki ba fa sai me? Maza ki tashi ki je ki ɗora mana abinci. Ba zan yi ba. Me kika ce Zainab? Cewa ne ba zan yi ba. Ban isa da ke ba ne ko me? Ka isa amma yi ne ba zan yi ba. Zainab, tashi ki je ki, babu inda za ni, ki tashi kawai. Ba zan tashi ba. Hannu Zahraddeen ya sa ya shaƙo mata wuyan riga ya ɗago ta. Take idanun Zainab suka ciko da ƙwalla. Janta Zahraddeen ke yi zuwa kicin har ya kai bakin ƙofa. Jin zafin shakar da ya mata ya sa Zainab cizon sa a hannu. Zahraddeen na jin haka ya ɗauke ta da mari sai da ta faɗi ƙasa, kuka ta sa. Akbar da ke zaune shi ma kuka ya sa. Zahraddeen ya sake sa hannu zai ja ta, Zainab ta ƙi yarda, yayi amma ta ƙi yarda ya ja ta. Saboda haushi ya sa Zahraddeen sake ɗauke Zainab da mari. Zainab ta ce Allah ya isa, ban yafe ba. Ƙafa ya sa zai sure ta, ta riƙe mishi ƙafa. Zainab, ki sakar min ƙafa ko na miki duka. Ba zan saki ba. Sakar min ƙafa, ba zan saki ba. Da ƙarfi ya fuske ƙafarsa sannan ya sa hannu ya shaƙo ta ta miƙe daidai kan fuskarta. Yake mata magana. Wato ke kina so ki koyi rashin jin magana ko? Da har zan sa ki aiki ki ce ba za ki ba. Ko wallahi idan kika sake sai kin yi mamakin abin da zan miki a gidan nan. Dan Allah ni ka sake ni. Waye kike cewa da Allah? Wannan shegen bakin na rashin kunya sai na farfasa shi. Na ga ƙaryar rashin kunya, kai ka sani duk abin da za ka yi Zahraddeen ka je ka yi. Idan wani bai ganka ba Allah yana kallon ka, kuma wallahi sai Allah ya saka mu. Mugu azzalumi kawai. Karab ta sake jin saukar mari haɗi da tokari, kuka ta sa ta faɗi a ƙasa. Abba da ke tsaye ya sa kuka haɗi da riƙewa babansa ƙafa. Hannu Zahraddeen ya sa ya janye Abba daga jikinsa sannan ya fice yana cewa maganin mara kunya kenan. Faɗawa jikin Zainab Abba ya ci gaba da kuka. Ɗakin Aisha ya shiga. Aisha na ganin shigowarsa ta ɗaure fuska, kusa da ita ya Zahraddeen ya je. Sannan ya ce Aisha ta, cikin gatsali ta ce me? Haba Aisha ta, ni ne fa Zahraddeen ɗinki. To idan kai ne sai me? A'a babu komai wallahi. Hannu ya sa ya rungume ta baya da cewa kin sani ne Aisha ta, ni ka sake ni. Wannan ne kuma kika yi ƙarya. Kina jin meye Aisha?
Sai ka faɗi don Allah fa. Na ce, na ce, ka ce me idan za ka yi magana ka yi kawai. Na ce don Allah ki taimaka don Allah ba don ni ba ki ɗan dafa. Na dafa me ba dai abinci ba, i shi ɗin. Haba dai. Kai ma ka san abin da ba zai yi ba ne wallahi ba zan dafa ma kowace shegiya abinci ta ci ba. Idan yunwa ya dame ta ta fito ta shiga ciki ta dafa da kanta. Haba Aisha, jiya jiya da zuwanta a ce ta shiga kicin to sai me? Dan ta shiga kicin okay. Wato ga ƴar gold ka ɗauko ko? Wallahi ni ban ce ba. Dan Allah ki rufa min asiri. To, dan Allah ko da indomie ne ki taimaka ki dafa mana. Zahraddeen fita ka bani gu. Aisha ba zan fita ba, ka fita bani da lokacinka. To ni ina da lokacin ki Aisha ta. Hannu ta sa ta tura shi tana faɗin fita mara zuciya kawai. Eh na ji idan a kanki ne ba zan taɓa yin zuciya ba. Yana fita ɗakin Ruki ya koma sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Amatullah ya ce ta zo. Bata ɓata lokaci ba ta zo kicin ya shiga ya ɗauki kula ya ce ta je gun Hajiya ta amso masa abinci. Ko da yamma ya bai tsaya jiran kowa ba fita ya je ya siyo musu kaji da yogurt leda biyu sannan ya dawo. Yana shiga sai da ya fara kai wa Aisha leda ɗaya sannan ya ƙarasa ɗakin Ruki. Zainab na ɗakin da bata san abin da ake ciki ba. Tun daga lokacin baya saurara sai an kawo masa abinci. Wani lokacin a gurin Hajiya yake ɗebowa wani lokacin kuma restaurant yake zuwa ya siya musu. Har girki ya dawo gun Zainab. Ko da ya dawo ɗakin Zainab babu abin da ke shiga tsakaninsu. Idan ba gaisuwa ba baya ma shigowa ɗakin sai bayan 11 PM. Wani lokacin yana ɗakin Ruki wani lokacin kuma ɗakin Aisha. Ganin har za ta fita girki da safe lokacin yana shiryawa zai fita kasuwa. Tura Abba ta yi gun Hajiya sannan ta rufe ɗakin da key ta zo har ƙasa. Ta duka a gaban Zahraddeen sannan ta ce baban Abba. Zahraddeen yana jin ta yi banza da ita ya ci gaba da sa botir ɗin rigarsa. Ta sake cewa baban Abba da kai fa nake cikin tsawa ya ce meye ne? A take Zainab ta fashe da kuka. Tsaki kawai ya haɗi da janye ƙafarsa. Da sauri Zainab ta sake bin sa ta riƙe masa ƙafa. Duka bibiyun cikin kuka ta ce don Allah don Annabi duk abin da na maka ka yi haƙuri ka yafe min. Ƙara fuske ƙafar zai Zainab ta rungume shi ta ƙara rushewa da matsanancin kuka. Tana don Allah Zahraddeen ka yi haƙuri. A lokacin Zahraddeen ai dama na san a lokacin ne Zahraddeen ai dama na san rana irin wannan zai zo wato Zainab ke ma so kike ki ɗauki abin da Aisha ke yi. Ke ma kike so ki yi ko? Har na sa ki aiki ki ce ba za ki yi ba don ke kin isa da kanki ko Zainab? Zainab na duƙe idan ba kuka ba babu abin da take yi ni ba ni da abin da zan ce miki. Ki tashi min a gaba ki je duk abin da kika ga dama ki Zainab. Tunda yanzu kin zama 'yar kanki ban isa da ke fa. Ƙafa ya sa ya hamɓare ta ya je ya buɗe ƙofa ya tafiyarsa. Faɗuwa Zainab ta yi ta ci gaba da kukanta. Da yamma Ruki ta amshi girki ita ma daga bakinta sai na Zahraddeen ta dafa. Ita ma Aisha fitowa ta yi ta sa nata sanwar ganin suna kai kawo a kicin ɗin ya sa Zainab haƙuri da nata girkin. Dukkansu suke aiki amma babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Shi ma Zahraddeen da yake ya san yau ranar amarya ce ya sa shi dawowa da wuri. 5 na yamma ya masa a gida. Da gangan Aisha ta ɗaura spoon ɗin silba a kan gas. Ruki na falo zaune da Zahraddeen suna hira. Miƙewa ta ta shiga kicin ɗin duba abinci tana gama dubawa ta juya za ta fita. Aisha ta ɗauki spoon ɗin ta Nana wa Ruki a hannu. Ihu Ruki ta sa tana kiran wayyo Allah na. A guje Zahraddeen ya shiga kicin ɗin juyawar da za ta yi ta ga ɗaga hannu ta yi za ta kai wa Aisha. Juyawar da Ruki za ta yi ta kai wa Aisha mari. Aisha ba ta bari marin ya same ta ba ihu ta sa haɗi da ture tukunyar abincin Ruki. Nan kokawa ya tashi da sauri Zahraddeen ya shiga kicin ɗin tsakiyarsa ya shiga yawo Ruki ya yi ta fito daga kicin ɗin. Aisha na tsaye tana mata gwalo ba tare da Zahraddeen ya gani ba. Duk da rashin haƙuri irin na Ruki amma a wannan karon ta haƙura amma can a cikin zuciyarta tana cewa wallahi sai na rama ko ba yanzun ba. Zainab na ɗakinta ko ƙafa ba ta leƙo ba. Zahraddeen yana riƙe da hannun Ruki suka shiga ɗakinta. Ita ma Aisha tun da neman magana ya kai ta kicin kuma buƙatar ta ya biya ɗakinta ita ma ta shige. Zahraddeen suna shiga ya riƙe hannun yana hura mata saboda baƙin ciki kasa magana Ruki ta yi. Ido kawai ta zuba take kallon Zahraddeen.
Ganin irin kallon da take masa ne ya sa shi dawo ta jikinsa ya kwantar da ita a cinyarsa. Yana shafa mata kai. Shiru kawai ta yi, amma abin da yake zuciyarta sai Allah, idan shi kaɗai ya san abin da take tafe da shi da kuma abin da take shirin aikatawa. Ganin shirin da ta yi ne ya sa Zahraddeen kiran sunanta yana faɗin, "Ruki, ba dai zafin ba ne ya sa ki yin shiru?" Murmushin yaƙe ta masa haɗi da cewa, "Babu komai, ai ya wuce. Baya zafi kuma idan kin san har yanzu yana zafi ki tashi mu tafi asibiti." "A'a, babu komai, kada ka damu." "To yanzu me za ki ci na je restaurant na siyo miki?" "A'a, kada ka damu, ka bar shi kawai." Zahraddeen yana fita daga ɗakin Ruki ɗakin Aisha ya shige. Aisha tana ganin Zahraddeen ya shigo ta ɗaure fuska ta kicin kicin da rai. Ganin hakan ya sa shi kasa maganar da ya kawo shi. Shafa kan Shahid kawai ya da ke hannunta sannan ya fita. Yana fita ta bi shi da harara tana faɗin, "Ba dai kana zaune lafiya ka ce aure ba, mu zuba mu gani, shege ka fasa." Ɗaukar ɗanta ta tana masa wasa. Zahraddeen yana driving tunani kala-kala yake yi akan Aisha. Me yasa Aisha take haka ne? Me yasa ta canza daga Aisha da na santa ne? Ko dai don auren da na ƙara ne? Amma idan ba aure ita kanta da ban aure ta ba. Ko dai wanda yake sa ta duk irin wannan abubuwan da take aikatawa? Ko kuma saboda ta ga Allah ya jarabce ni da son ta ne yasa duk take abin da take so? Ko kuma saboda ta ga tun farko na fifita ta akan Zainab ne? Ko kuma dai haƙƙin Zainab ne yake bibiya ta? Idan kuwa haƙƙin Zainab ne, tabbas ina buƙatar gyara a dukkan al'amuran gidana. Sai kuma kash, ina dai zaune da Zainab kawai ba dai ina son ta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.